Kai tsaye wajejen jana'izar wato Aminu S. Bono, wanda Allah ya yi ma rasuwa, wato tsohon daraktan nan wato na Kannywood. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai aka ci gaba da alhini na rasuwar wato Aminu S. Bono, wato wanda aka fi sani da darakta na Kannywood. Aminu S. Bono dai na ɗaya daga cikin manyan daraktoci waɗanda ake ji da su, musamman ma a ɓangaren Kannywood. Aminu S. Bono ya yi zamani da Adam A. Zango, ya yi zamani kuma da su Ali Nuhu da sauran wato manyan wato wanda aka fi sani da daraktoci, musamman kama daga wato Ali Nuhu da kuma sauran daraktoci da aka sani da producers kamar su wato Bashir Mai Shadda. Tuni dai an ga cewa wato wanda aka fi sani da Aminu S. Bono, jim kaɗan, lokaci kaɗan aka ji wato rasuwar wannan bawan Allah, wanda kuma tuni media ta ɗauka, inda ake taya shi alhini da kuma irin abubuwan alkhairi da ya gabatar. Sai dai ana ta ganin cewa an yi mamakin lokaci guda sai ga shi wato rasuwar wato ainihin daraktan ta bayyana. Sai dai kuma abin mamaki shine Allah ne mai iko, wanda kuma mutum baya tsallake ƙaddararsa, sai dai a yi ta alhini. Tuni dai aka ci gaba da wato zaman makoki da kuma ta'aziyya bayan da aka kai wato Aminu S. Bono wato a gidansa wato na asali. Tuni dai wato daraktoci da kuma 'yan fim suka shiga alhini, inda suke ta wato addu'a ga wato Aminu S. Bono, inda suke ta addu'a da fatan Ubangiji Allah ya ji ƙansa, Allah kuma ya gafarta masa. Sai dai wato Kannywood ana kallon cewa ta yi rashi babba idan aka yi duba da irin yadda wato Aminu S. Bono mutum ne wanda aka yi ta sa bidiyoyin shi, kuma mutum ne wanda yake da yaƙini, wato baya surutu ko kuma ya yi abin da ba shi da muhimmanci. Aminu S. Bono dai na ɗaya daga cikin mutanen da suka sha yabo a cikin wato jarumai ko kuma daraktoci na Kannywood wa'inda Allah ya yi ma cikawa. A wajejen ta'aziyyar dai an ga wato wannan wanda aka fi sani da wato shugaban Kannywood na yanzu, wato Abba El-Mustapha, wanda na ɗaya daga cikin wa'inda suka je wajejen jana'izar Aminu S. Bono. Sannan kuma an ga wato manya-manyan fuskoki da kuma manyan jarumai wa'inda suka je wato taya alhini da kuma jana'ida. An dai ga wa'innan manyan daraktoci sun ba da gudunmuwa sosai wajejen zuwa wajejen ta'aziyyar shi. An ga kuma 'yan uwa da abokan arziki baya suna ta kuka da koke-koke tun bayan da aka nuna za a fitar da shi a cikin gidan. Tuni dai aka miƙe wajejen ganin cewa an tafi da gawarsa domin a je a rufe shi wato gidansa na asali. An dai taho da Aminu S. Bono domin a yi masa sallah kamar yadda wato addinin Musulunci ya tanada. Tuni aka taho da Aminu S. Bono domin a kai shi gidansa na asali, wanda kuma 'yan uwa da abokan arziki ke ta koke-koke da taya alhini na rasuwar wannan wato darakta. Aminu S. Bono dai ya samu kyakkyawan yabo, musamman ma idan aka yi duba da irin yadda ake yabon halayensa a kafafen sada zumunta da muhawara, musamman ma na social media. Lallai Aminu S. Bono ya samu kyakkyawan yabo, inda tuni aka je aka ɗauko amininsa wanda da ƙyar aka samu aka fitar da shi saboda irin yadda ya nuna alhini. Yanzu dai an ɗauko Aminu S. Bono ne domin wato a je a yi masa sallah. Sai dai Aminu S. Bono ya tara mutane sosai a wajejen jana'idarsa. Lallai Aminu S. Bono, wannan mutane da ya tara, lallai abu ne wanda ake masa kyakkyawan zato da kuma fatan alkhairi. A nan inda kuke gani an taho da wato gawar Aminu S. Bono ne da kuma wasu wa'inda suke ta wato jimaminsa.
Musamman 'yan uwansa da kuma abokan arziki. An fito da Aminu S. Bono. Tuni dai wato yarinyar Dauda Kahutu Rarara, Aisha Umaira, ta ce za ta biya duk wanda yake bin Aminu S. Bono bashi, inda take magana akan cewa in dai har bai fi ƙarfinta ba, za ta biya ma duk wanda yake bin wato Aminu S. Bono bashi, za ta biya shi.
A bar mutum ɗaya, a bar mutum ɗaya, yawa, a bar mutum ɗaya, a bar mutum ɗaya. A bar mutum ɗaya.
Allah, kowa ya riƙa kula da wayarsa da Allah. Kowa ya riƙa wayarsa, kowa ya riƙa wayarsa da Allah. Kowa ya riƙe wayarsa da Allah.
Alhamdulillah. Amin ya Allah.
Allah ya gafarta mu, Allah ya
Nan muka yi faɗin.
Da can za mu zaɓi. Wanda
Allah ya Allah wa hubbi ya Allah wa asa ya Allah wa zuriyati manzan Allah nabi rahmati. Allahumma salli ala shafi'ul umma, Allahumma salli ala kashiful umma.
Nabiyin rahmati, Allahumma salli ala shafi'il umma, Allahumma salli ala kashif.
To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe.